Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna wa kowa fata na alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi, insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin mallakar namiji zai iya amfani da shi akan budurwarsa. Haka zalika namiji zai iya amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararsa. Haka zalika mace budurwa ita ma za ta iya amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta. Haka mace bazawara ita ma za ta iya amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawarinta da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallaka. Do namiji saurayi da yake da budurwa, amma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta. To ko kuma yana da wata bazawara, amma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne zai aure ta. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son wannan budurwar, amma ita budurwar tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma ba ta ɗauka, kuma sannan ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko kuma idan ya je ƙofar gidansu, idan ya aika ta zo ba za ta zo ba, shi kuma ya rasa yadda zai yi. Shi ma yana ta so ya samu wani sirri na mallaka, yanda idan ya yi amfani da wannan sirrin mallakar da sunan budurwarsa, to wannan budurwar tasa zai mallake ta, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kansa. Insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, to zai mallake ta da yardar Allah, za ta so shi, za ta ƙaunace shi bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace budurwa ne ko bazawara, ita ma tana da wani saurayinta ko tana da wani bazawarinta, amma ita ma budurwar ko bazawarar ta tabbatar tsakaninta da Allah auren wannan saurayin za ta yi ko kuma bazawarin nata. To ita ma tana son wannan saurayin ko bazawarin, amma shi ma saurayin nata ko bazawarin nata yana nuna mata baya son ta, yana nuna mata bai damu da ita ba, yana jajja mata aji. Idan ta kira shi a waya ba zai ɗauka ko ba zai kira ta ba, ita ma ta rasa ya za ta yi. Ita ma tana ta so ta samu wani sirri na mallaka wanda idan ta yi za ta mallake saurayin nan nata ko bazawarin nata. Insha Allahu, ‘yan mata da samari, albishirinku, ga sirrin mallaka, mallakar budurwa da kuma saurayi insha Allahu. To ‘yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To ‘yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda muka faɗa, namiji saurayi zai iya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa. Haka zalika mace budurwa ita ma za ta iya amfani da shi akan saurayinta. Mace bazawara ma za ta iya amfani da shi akan bazawarinta da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana son mace tsakani da Allah zai aure ta, amma kuma ita macen tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji, tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba. Shi kuma ya rasa yanda zai yi. To insha Allahu in har namijin saurayi ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, to zai mallake ta. Za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa, ra'ayinta zai dawo kansa. In ma namiji ne amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararsa, to.
To zai mallake bazawarar nan, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kansa insha Allah. Ko mace budurwa idan ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta, to za ta mallake saurayin nan nata, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanta insha Allah. Zai so ta da gaske insha Allah. Idan bazawara ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawarinta, ita ma za ta mallake shi bi iznillahi ta'ala. Shi wannan sirri idan namiji saurayi yana so zai amfani da shi akan budurwarsa, ko namiji ne yake so zai amfani da shi akan bazawararsa, ko mace budurwa ne za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta, ko mace ne za ta yi amfani da shi akan bazawarinta. To da farko, ko mace ko namiji, za a samo farar takarda, sannan za a samo tawada, za a samo itace na lalle. Idan aka samo itacen lallen nan, to sai a zo sai a feƙe shi sai ya zama alƙalami. To idan namiji saurayi ne zai yi shi, kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Idan ma mace ne za ta yi amfani da shi, kamar yadda kika ga an rubuta nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To tsakiyan hatimin nan a ciki ne za a saka suna. To idan namiji ne za ka saka sunan budurwar taka. Idan ma bazawararka ne, to za ka saka sunan bazawarar taka. In ma mace ne, to za ki saka sunan saurayin naki. In ma wani bazawarinki ne, to za ki saka sunan bazawarin naki. To bayan an rubuta, amma da itacen lalle ake. Yanda ka ga an rubuta nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Yanda kika ga an rubuta haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To bayan mutum ya saka sunan wanda yake so ya mallake ɗin, to wannan takardar sai a naɗe ta sai ta zama laya. Idan aka naɗe ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta. Idan mutum ya ajiye, sai mutum ya bari sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n dare ne ya yi, mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala, ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallar nafila raka'a huɗu, ya yi sallama, zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai a ɗauko ta sai a ɗaura a saman carbi. Mace ko namiji, mutum sai ya yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, bismillahir rahmanir rahim. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, bismillahir rahmanir rahim. To ana yin wuridinsa ne 7,000 tsawon kwana 9. 7,000 tsawon kwana 9, kuma ba a fashin rana. A rana ta takwas, ai a rana ta 10, idan mace ne za ta samo shekararren zakaru guda uku sai ta yanka sai ta yi sadaka. Idan namiji ne zai samo fararen kaji guda huɗu, to sai ya yanka sai ya sadaka. To wallahi ko mace ko namiji, duk wanda ya amfani da wannan sirrin mallakar akan wanda yake so ya mallake, zai yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. In kuma Allah ya taimake mu, bisalam.